Zamani wanda shine jarin mutum, domin zamani shi ke bayuwa mutum ya komai. Lokaci, domin zamani shine rayuwar ɗan adam. Ɗan adam yana ƙara rayuwarsa ce a zamani. A wannan lokaci na zamani shine za ka iya samun abin da za ka samu na rayuwa. A wannan zamani rayuwa da Allah ya ba ɗan adam ita ce jarinsa, da ita ce zai nemo aljanna, da ita ce zai tsira gaba da shiga azabar Allah. In kuma bai yi amfani zamanin ba, to zamanin shi zai kai shi ga wuta, ya haramta masa samun rahmar Allah, wal iyadu billah. Kuma zamani, dukkanin wani wa'azi da ibara duk a zamani ake samun wani. Wasu malamai sun fassara zamani wal asr da izuwa wato a ƙarshen sa'o'in wuni, ƙarshen sa'o'in wuni shi ne ake kira salatul asr, ko ma'ana daga sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana, to wannan lokacin ake yi. Imma ka ce wal asr, Allah ya rantsuwa da zamani. Wal asr, Allah ya yi rantsuwa da ƙarshen wuni, da ƙarshen wuni. Kamar yadda Allah ya ce wadduha, Allah ya rantsuwa da lokacin hantsi, shine farkon wuni kenan. Mana daga fitowar rana har zuwa kafin har zuwa wato tsakiyar sama, lokacin hantsi. To wal asr kuma shi kuma daga lokacin da asar har zuwa magariba, wal asr. Kuma da wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan shine ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi misali tsakanin Yahudu da Nasara da al'umman manzon Allah. Wanda wannan lokaci wanda shine wanda al'umman manzon Allah suka cika aiki, suka samu gwaggwaban ladan da wata al'umma ba ta iya samun sa. To Allah jawabin wannan rantsuwa shine innal insana, haƙiƙa mutum, ana nufin jinsin mutum. Wannan anudan da yana kiransa lamul istighraq, lamul istighraq ko lamul istighraqil jins, lami da yake dulmin dukkanin wani jinsi. Ma'ana in dai mutum ne, to kuma ana cewa innal insana, inna jami'al insan, ma'ana gabaki ɗayan mutum lafi khusr, lalle wannan mutum yana cikin hasara, lalle mutum yana cikin taɓewa, lalle mutum yana cikin halaka. Wana dukkanin mutum yana cikin halaka mutukar bai siffantu da wannan siffofi da za a ambata. Saboda mutum idan bai yi wannan siffofin ba, ba shi da kima a wajen Allah. Idan mutum bai fi wannan siffofin ba, ba zai samu rahamar Ubangiji ba. Shi ne ce illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai. Sharadi na farko shine su imani, shine imani. Menene imani? Imani abu ne, kudiri ne na zuciya, yadda da Allah da abin da manzannin Allah suka zo da shi, ma'ana kudiri na zuciya da kuma furuci da harshe da kuma aiki da gabbai. Wannan shi imani ya haɗa da wannan. Ma'ana zuciyarka ta ƙudirce, ta yadda da saƙon Allah, da biyayya ga Allah, da abin da Allah ya aiko manzanninsa da shi. Sannan harshenka kuma yana furtawa, ma'ana shi ma sai ya yi aiki, tunda akwai ibadu waɗanda ake faɗa da harshe, karatun Qur'ani da harshe, tasbihi da harshe, istighfari da harshe, kalmar shahada da harshe, hailala da harshe. Sannan harshen kuma ya furci da yadda. Sannan wa amalin bil jawari, sannan gabai su ma su ayyuka da gabai, sallah gabai da azumi da aikin haji da sauran abubuwa duk da gabai ake yin su. To wannan shine imani, shine abin da yake a zuciya ta kudirce da shi na gaskiya, harshe yake furtawa da shi, gabai kuma suke yin aiki. Kuma imani yana da rukunai, ginshiƙan rukunansa guda biyu ne: imani da Allah da ranar lahira. Domin wa'annan guda biyu su ne suke jan waɗancan guda huɗu suke zama guda shida.
Yasa Allah ta'ala idan zai kira masu imani, wanda shine usulubi na Alqur'ani, shine usulubi na hadisan manzon Allah. Allah in zai ja hankalin mutane sai ce liman kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Misali a cikin suratul Baqara da Allah ya kawo magana hukunce hukunce sakin aure, sai ce zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan shine abin da Allah yake muku wa'azi da shi. In kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Domin imani da Allah da ranar lahira shine ƙarshen, shine ƙololuwar imani. Ka yadda akwai Allah, za ka yi aiki dan shi. Ka yadda akwai ranar lahira, yadda Allah zai tsiye ka domin ya ma sakayya akan abin da kai. Haka nan ma a cikin misali na biyu a cikin suratul Nisa'i, inda Allah yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In mutuka kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. To haka zaka samu ayoyin Alkur'ani da yawa, Allah ce wanda ya yi imani, ma'ana ya gaskata da Allah da ranar lahira. Kuma haka nan ma hadisan manzon Allah sun nuna. Annabi yake cewa abin nan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To haka zaka samu ayoyin Alqur'ani, imani da Allah da ranar lahira. To rukunan imani guda shida ne: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan da Allah ya saukar, imani da manzannin Allah, annabawan Allah, imani da ranar lahira, imani da kaddara, alherinta ko sharrinta. Kai da Allah shi ke zartar da komai da komai. Wa'annan su ne rukunan imani guda shida. In babu, an ce rukuni shine ma'ana wani ginshiki, idan babu ɗaya to imani fa rubtawa zai yi. To sannan imani kuma yana da rassa, yana da rassa wajen guda 70 da yan kai, 60 da yan kai ko 70 da yan kai, kamar yadda zuwa cikin hadisi. Wannan guda 70 ɗin nan ko 60 ɗin nan za ka same su a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu kaza, ya ayyuhal ladina amanu kaza. To in ka tara su za ga rassan imani wani guda 60 da yan kai. Annabi a cikin hadisi yake cewa imani sittun wa bid'una shu'ba, yana da rassa guda 60 da yan kai. Sai ce a alaha la ilaha illallah. Ƙololuwar imani shine kai da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Mafi kankanta kuma shine mutumin da zai kautar da wani abin cutarwa da kan hanya. To rassan imani idan mutum ya rasa wani, ba ya kore masa imani, sai dai ya samu tawaya a cikin ƙarfin imani. Amma rukunin imani guda shida idan babu su, to wannan shine an samu tangarɗa. To ma'ana shine Allah wanda suka yi imani wa amilu salihati, suka ayyuka na ƙwarai. Bayan sun yi imani kuma sun yi ayyuka na ƙwarai. Za mu samu ayoyin Alkur'ani da yawa abin da suke shiryatar da mu kenan, ai imani da kuma ayyuka na ƙwarai, imani da ayyuka na ƙwarai. Domin ita aljanna ba a shigarta sai da imani, sai da imani ake shiga aljanna. Ita ce makullin shiga aljanna. Ayyuka na ƙwarai kuma su za su hana mutum shiga wuta. Shi yasa wanda yake da imani amma babu ayyuka na ƙwarai, akwai yiwuwar ya tsinci kansa a cikin wutar jahannama. Amma ƙarshe imani sa zai fidda shi. Amma mutumin da ya yi imani ya yi ayyuka na ƙwarai, to insha Allah zai tafi aljanna kai tsaye in Allah ya yarda. Allah ka ba mu imani da ayyuka na ƙwarai kuma su ne abubuwan da Allah ya ce a yi da kuma abin da manzannin Allah ya ce a bari. Ayyuka na ƙwarai kenan. Tun abin da ya ɗauko kan ibadu da abin da ya ɗauko kan wato al-mu'amalat, mu'amaloli wanda za ka yi mu'amala tsakaninka da wani, tsakanin ɗa da uba, tsakanin miji da mata, tsakanin maƙoci da maƙoci, tsakanin abokin ciniki, tsakanin duk wannan mu'amala da kuma abubuwa da kuma al-akhlaq, halayya da laduba. Duk wannan yana cikin abubuwan da ake nema na ayyuka na ƙwarai, yin abin da yake ya kamata.
Sannan kuma sai ce wata wa ya aka ayyuka na ƙwarai, wata waso bil haqqi, kuma suka yi wasiya da gaskiya. Wasiya da gaskiya da wasiya da haƙuri ai suna cikin ayyuka na ƙwarai. To na ake cewa zikrul khas ba'da al-am li ahmiyati. A faɗa abu a keɓance tare da cewa ina shiga ina cikin gamamme, domin ana so a ja hankalinka saboda muhimmancin wannan. Shi kuma jan hankalin yana zuwa da dalilai da yawa. Kada mutum ya ɗauka cewa a lokacin da ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai a ƙashin kansa, ba ruwansa da alaƙa da kowa. Ma'ana shi zai yi, ya yi imani, zai yi sallah, zai yi azumi, amma ba ruwansa. An yi ƙarya, an yi ba daidai ba, babu ruwansa. An yi daidai, babu ruwansa. Ba zai shigo cikin mutane ba da gudunmawarsa ba wajen zamar da al'umma mai kyau. Ba ruwansa da ya umarni da kyakkyawan aiki, ba ruwansa da ya hana da mummunan aiki, babu ruwansa da wannan. Ina ganin kawai alaikum anfusakum, kamar yadda suke mata mummunan fahimta. To wannan ba daidai ba ne ba. Idan ka yi aiki, ka yi imani, ka yi aiki na ƙwarai akan kanka, a'a, daga cikin aikin na ƙwarai shine sai ka yi mu'amala da jama'a, ka yi ayyuka na ƙwarai, ka ga wani wanda yake buƙatar agaji, ka agaza masa, ka ga wani wanda za a cuce shi, ka taimaka kada a cuce shi, ka ga wani ya shiga cikin wani ya ina yin abin da bai kamata ba, kai man nasiha gwargwadon yadda zai gane. Ka ga wani bai san alheri ba, ka sanar da shi alheri, ka koya masa alheri, ka yi agaji. An gane ko? Shine kana iya cewa al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. To ashe kenan dole mutum sai yayi mu'amala da mutane, wanda kuma ƙoƙarinsa ya ga yana haifar da alheri a cikin al'umma, yana kau da sharri a cikin al'umma. Shine ce wata waso bil haqqi, sai sun yi, sai shashin su ne wa shashi wasiya da gaskiya. Shashi yana yi wa shashi wasiya da gaskiya. Za ka samu kamar daga cikin ayyukan aiki na ƙwarai da Allah ya yi bayanin, أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ya ce wala yahuddu ala ta'amil, baya kwaɗaitarwa, baya kwaɗaitarwa akan a ciyar da miskini. A gani ashe ya kwaɗaitar, ya shiryatar, ya yi wasiya, a yi aikin alheri. Shine wata wasu bil haqqi, kuma suka yi wasiya da gaskiya. Wata wasu bil sabari, suka yi wasiya kuma da haƙuri. Mu yi wasiya da haƙuri, domin haƙuri babban jigo ne a rayuwa. Ba za a iya samun abin da ake so ba, abin da ake so a sa ba, abin da ake samu a lahira ko a duniya sai da haƙuri. Ba abin da ake samu. Idan kana so ka samu yardar Allah, to sai ka yi haƙuri wajen bauta masa, sai ka yi haƙuri wurin ibada, ka yi haƙuri wajen ƙaurace abin da barin abin da Allah baya so, sai ka yi haƙuri cikin jarrabe-jarrabe na rayuwa da Allah zai dora mu. Rashin lafiya, rashin lafiya, babu kaza kaza kaza. To wannan shine haƙuri. Haƙuri akan musibin rayuwa da abubuwan da rayuwa take zuwa da shi, da kuma haƙuri akan biyayya ga Allah, da haƙuri ga barin sabon Allah. To kuma da wannan ake samun kusanci da Allah. Kuma idan muka dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da yawa abin da rayuwar manzon Allah ta tafi kenan. Bayan ƙoƙarinsa da yin ibada, ƙoƙarinsa da barin abin da Allah baya so, amma kaga irin haƙuri da manzon Allah ya yi a rayuwa. Allah ya jarabe shi da mushrikan Larabawa da ya koma Madina, hakan ba ta haƙuri ba, sai Allah sai ga Yahudawa, sannan sai ga munafikai. Haka ya dinga gwagwarmaya har ya koma ga Allah, har ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan komai ba, domin da irin wannan haƙuri ne darajar take da karuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To haka nan ma ita kanta rayuwar duniya sai da haƙuri, nema ne sai da haƙuri. Babban abin da yake shi yasa in ka ga al'umma yana da baki ɗayanta, ka yi lissafi akan ƙasashe ko ka yi lissafi akan al'ummomi. Duk al'ummar da ɗabi'unta ta fi haƙuri akan jajircewa, to ta fi ƴaƴan al'ummar da ba su da haƙuri akan jajircewa. Jajircewa ita ko da duniya sai da haƙuri, a yi ba daɗi, a tashi, a kuma yi, a kuma yi. Har masu suke cewa mai haƙuri ne yake dafa dutse sha ruwansa. Ka san dai ai dutse dai malam ai baya da ruwa.
To amma wai an nuna kan cewa wai haƙuri din ba yanzu yanzu ba, amma mun babban abu ne muke so shine yanzu yanzu. Eh, yanzu yanzu za ga cewa iyayenmu magabata, Allah saka musu da alheri.
Amin.
Sai ka ga mutum ya shekara 20, 30, 40, 50, 60 yana ta yin kasuwancinsa, yana neman rufin asiri. Amma ɗan zamanin yanzu ko a shi a wata ɗaya ke so ya mutu. Shi ta babu zaman lafiya ko babu zaman lafiya.
Amin.
Eh, to haƙuri kenan, Allah ka ba mu haƙuri da juriya. Kuma ita ce suffa daga cikin makarimar akhlaq wanda tafi yawa a cikin Alqur'ani. Babu abin da yake a cikin Alqur'ani ina irin haƙuri, irin haƙuri. Za Allah ka inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ka ba mu haƙuri. To wannan sura kenan, suratul Asr, wadda take da wannan